Mijin Buzuwa, kashi na 62. Alhamdulillah. Idan kika yi aure, daga lokacin da kika yi aure ‘yar uwa, idan kika yi sallah, Allah zai ninka miki ladanki fiye da lokacin da kike gidanku. Muddin kika nutsu kika yi sallah da kyau, Allah zai baki lada 1000. Idan kika kalli fuskar mijinki kika ji farin ciki da nutsuwa, Allah zai baki lada 10. Idan kika shafi fuskar mijinki saboda jin daɗi, zai baki lada 5. Idan mijinki ya rungume ki baki ki ba, Allah zai baki lada 10. Idan mijinki ya yi miki kiss, kika maida masa da martani, Allah zai baki lada 20. Idan mijinki ya kwanta da ke cikin jin daɗi, Allah zai lada ɗaya tak, Allah zai baki ladan da ya fi duniya da abin da yake cikinta. Wannan takaitaccen tunatarwa ne da kuma nasiha kyauta gare ku ‘yan uwa mata. Yana daga cikin falala da darajojin da mata suke samu a gidan aure, amma yanayi na rayuwa su suke ruguza ladansu da kansu, wadda wani furucin harshe shi ke kai su ga matsala, wani kuma yanayi na magana ne, sai dai kawai Allah ya kyauta. Allah ka ba wa waɗanda ba su yi aure ba mazaje na gari, waɗanda suka yin Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya da kuma zaman haƙuri. Mu garzaya cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 62, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, yayin da ni ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya, tare da taimakon su Anti Ɗahara da suka ɗauki nauyin kawo muku shi, mutanen Yalwan Shandam. Fatan kairi gare ku, ai sauraro lafiya, ku kasa na zomayen ku wajen sauraron Mijin Buzuwa. Da na gaji da kwanciya ne na gyara ɗakina, na yi wanka, na sake hayewa gadona, na jawo waya na fara kiran ‘yan uwana, muna gaisawa ɗaya bayan ɗaya da su. A littafi da ya gabata, wato Mijin Buzuwa kashi na 61, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 62 za mu ci gaba. A ƙarshen kira na dai Maryam na kira, tana mini ƙorafin na tafi na barta don su Abuja, na barta a Abuja don a nan suka yi sallah. Ta ce babu inda ta fita, tana jin garin babu daɗi da bana nan. Na ce mu dai muna nan muna nan a nan, domin ban ga ya saka ranar dawowa ba ma, gashi kuma kamar ma da abin da yake a garin ne, don ma bai fiye zama a gida ba, kullum a cikin mitin suke da mutane. Jin an turo ƙofar ɗakin ne yasa na kai kallo na ga ƙofar ɗakin, ya shigo ɗakin da ido na zuba mai har lokacin da ya ƙariso inda nake kwance. Ina kwana na tare shi da shi, ya amsa mini tare da faɗin lafiya kike kuwa? Na ce lafiya ta ƙalau, me ka gani hala? Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin yana bin ɗaki na da kallo, na ga baki fito ba ne yau kwata-kwata, har yanzu babu batun abin karyawa a gidan ne? Ai ba ni ce da girki ba, ko ka manta ne? Na bashi amsa ce okay. Miƙewa yayi, Maryam na gaishe ka. Na ce mishi oho, ita ce ta bugo waya. Tana ƙorafi wai yaushe za mu dawo, na bar ta ita kaɗai. Gaskiya ba yanzu ba, don ban gama abin da nake a garin nan ba, ko sati ɗaya ba mu yi da zuwa ba fa kike zancen komawa. Yau Friday, idan mun dawo daga masallaci ina so zan fita da ku ga baki ɗaya, za mu je Zaria, akwai abin da za mu yi, za mu je mu gaida mutan can. Allah ya kai mu, na amsa tare da ƙara gyara kwanciya. Juyowa ya kallon tare da faɗin ba za ki tashi ki nemi abin da za ki sa a cikin ki ba ne, kin san kina da ulcer, kuma kina da ulcer ga kuma laruran cikin ki. Ina gudun na fita gidan na jawo kaina wani abin magana ne, kuma gaskiya yunwa nake ji. You see, taso da Allah, come on, taso mu fita ki je ki samu akan ki abin da kike son ci. Dole na bi umarnin shi, bayan na bi shi a baya muka fito. Babu kowa a falon ɗin, suna ciki suna bacci. Laraba ne muka same ta a rakube a gefen kicin ta yi tagumi. Tana ganin mu ta sauke fara'a ta zabura tana ajiyar zuciya tare da faɗin yau dai uwar ɗaki na na je ki shiru gidan ɗin shiru, dama ke ce mai fitowa mu ɗan yi girki, na ga baki fito ba ke ma yau. Ganin shi a bayana ne yasa ta fara gaida shi. Muka shige kicin da ni da shi, yana tambaya na abin da zan ci, na ce jiya na sha shayi, idan na sha yanzu zai iya damuna, abin da zan ɗan yi mai sauƙi ne. Ce to maza. In sai da ya taimaka min na gama komai na ɗora sannan ya fice ɗin. Laraba ta shigo kicin ɗin tare da faɗin yau fa ƙarfe 8 ta gota na ga baki fito ba, babu kowa daga cikin ku, kin san ba ni ce da girki ba, ba zan so kuma na ƙara karya doka in ɗora wa kaina wani abu ba, tunda dai da ita da yaran da mijin ko sun ci ko ba su ci ba wannan matsalar su ne, tunda haka suka ga dama.
Ta ce, "Aisha, Alhaji ya saba idan da sabo da halin wannan matan nashi, girki fa ba wai ya dame su ba ne. Gidan nan da kike gani sai a hankali." A gurguje na ƙarisa abin da nake yi, na wanke har tukunyan, na ce ma Laraba ta kai min ɗaki ta jira ni a can. A ɗakin na same ta bayan na gama, na ce, "Ki haɗa naki ki sha yadda kike buƙata, ki zauna a nan ɗin zuwa lokacin da zaki gama." Ta ce, "Na gode." Ta amsa tana murna. Sai da ta gama zubawa ta na jatire ni ɗin ma na haɗawa kaina nawa na zauna. Tana sha muna hiran mu har muka gama. Za ta fita da kayan, na ce, "Ki dakata kawai, ki bar shi ya gama bin jikinki mana." Hira muka yi sosai tana ɗebe mini kewa, sai gashi ya fito cikin shirin shi zai fita tare da faɗin, "Mama, kina nan ne?" Ta ce, "Eh." Za ta miƙe, ce, "A zauna abinki ma, zan fita ne ai." Na ce, "Ka karya ne?" Ce, "Zan dai karya a gurin Hajiya idan na je ta." Na rintsa ido na tare da faɗin, mutum yana da mata har uku amma wai bai daina cin abinci a wurin maman shi ba har yanzu. Ya ce, "Kun bani ne?" Na ce, "Idan za ka sha sai in baka, akwai ai." Zama yayi a wurin, na haɗa mishi kofi guda da na haɗa mai ya sha ya fice. Sai ƙarfe 10 mama ta fito tare da faɗin bari ta sauko ƙasa kada a bar falon ba kowa. Fitanta ba da daɗewa ba na ji ƙaran buɗe ƙofar wani ɗaki daga cikinsu, ban san waye ba, ashe dai Anti Fati ne ta fito. Yaran nan sun dame ta, suna jin yunwa. Ta duba idan an gama abin karyawa, ta ga kicin ɗin babu komai. Laraba ta kwala wa kira a hasale tana tambayanta ba a dafa komai ba ne a gidan. Ta ce yau Hajiya bata sauko ba tun ɗazu. Tsaki ta ja ta kalli Laraba tare da faɗin, yanzu ya take so mu yi kenan, har wannan lokaci ba a yi abin karyawa ba, sai dai idan na rana za a ɗora ga baki ɗaya kenan. Laraba ta ce, Hajiya, yadda kika ce haka za a yi, sai dai a gaskiya ban yi tsammanin za ta fito ba, ƙila tunda dai ta kai wannan lokaci ba ta fito ba. To ki kira ta mu ji mana me ya hana ta fitowa. Laraba ta nufi ɗakina, lokacin har na kwanta ina hutu, sai ga ta ta fito, wai ta shigo. Ta ce, na ce mata me ke faruwa ne? Ta ce komai ba, kawai ta juya zuwa falo tare da faɗin saƙon da aka kata. Bayan ta faɗa na faɗa mata ne nema ta juya rai a ɓace ba tare da ta faɗi komai ba. Ruwan ti kawai ta ɗora musu suka karya da shi suka koma ɓangaren su. Ban san yadda suka ƙarata ba. Da rana ɗin ma kuwa wai ta tsaya jira ne sai na fito na yi girki, inda Laraba ta zo tambaya na me za a dafa tunda ban fito ba. Na ce bata fito ba ne, ina ganin fa maganan da kika yi ne ya ɓata mata rai ta daina girkawa yanzu. Dan wannan maganan da na faɗa ne za ta ce ta yi fushi ko kuma menene? Ta ce Laraba ta sun shige kicin ɗin, jalof ta haɗa musu wadda a gurin dahuwa sai da ya yi half done. Ya buɗe. Bayan ta gama ne ta sa wa kowa, ya buɗe zai ci abincin ya kasa. A ranar ta sha faɗa, ni dai ina sama ban fito ba, a haka suka ƙaraci komai. Yayin daga baki ɗaya suka buɗe suka ci suka siɗe abinsu, ni dai ban ma san an yi ba, daga baya ne na ji bayani. Ƙarfe 2 mun shirya domin tafiya Zaria, inda ya sanarwa kowa daga cikinsu. Kusan ni ce ƙarshen fitowa, inda na samu Anti Fati da yara a falo. Ban san abin da nake jira ba. Inda na fito muka fito a tare. Laraba da Yanyala kaɗai muka bari a gidan suna gadin gida. Nafisa ce a gaban mota, inda mu da yara muka zauna a baya. Tunda muka haɗa ido sau ɗaya na kau da kaina gefe, na ji ya ce da ita bayan ya shiga motar, "Ke, ya haka? Ki tashi ki koma baya wurin ƴan uwanki, ba za ki shiga gaban mota ba. Ki bar yaran nan a gaba, Yusuf ne da yaran nan za su zauna." Sai da ta ɗan yi jim kafin ta buɗe ƙofar motar ta fito, maimakon ta shiga sai kawai ta koma cikin gida a hasale. Na ɗauka zai bi ta ne don ta koma a haka, na ɗauka zai bi ta ne don hakan yake take masa a baya, sai kawai na ga ya ja mota mun wuce. A ƙofar gidan su Yusuf ya tsaya ya ɗauke shi muka wuce Zaria, inda muka samu taro. Mun samu taro sosai a wurin ɗin. Da yamma likis ana kiran sallar magariba ma muka shigo garin Kaduna. Duk da daurewan da nake yi ɗin, ba wani tafiya ne mai nisa tsakanin Zaria da Kaduna ba, amma sai da na wahala. Yanayi na daga inda muke kuwa, inda suka yi gabashi da Yusuf ya juyo yana mini sannu. Har Yusuf ɗin da Anti Fati da muke guri ɗaya bata ce masa komai ba har muka shigo gida, don ko gaida shi bata yi ba. Nan kuma muka samu Nafisa, ita ma ta hau cika da batsewa, ta hau cika da shi wai ya wulaƙanta ta a gaban iyalin shi da ba haka suke a gaban ai a gaban mota su take komai suke tare da shi, yanzu ne wai zai Da munafurci, dole ne sai ya je da Yusuf duk inda zai tafi da iyalin shi. Dama na riga na yi miya na gama komai, inda na bar wa Laraba tuwon da za ta tuƙa mini, inda ta kwashe ta sa a leda ta sa a kula lokacin da muka dawo. Bayan mun dawo mun yi sallah ne na fito cikin yanayi na rashin jin daɗin jikina, na raba ta kai wa kowa nashi, sai mai gidan ne na kai mishi inda na haɗa a saman tebur ɗin a falo. Falon kuma Laraba ta gyara shi ƙalƙal kamar yadda muke gyara namu a can garin Abuja, sai ƙamshi ke tashi. Tunda na sauko ban koma sama ba, ina nan a zaune tare da shi yana cin abinci. Ta same shi da wannan fitina haka, sai da ta gama magana ya ce, akwai wadda kika fi ne daga cikinsu ko kuma menene? Ba su yi mini ƙorafi na rashin shiga gaban mota ba sai ke? Ko wani abin zaki tsinta a gaban motar tunda kin zauna ɗin? Yusuf kuma na sha faɗa miki baki isa ki raba ni da shi ba. Tun farko tare kika same mu, to ko iyaye ba za su ce za su raba ni da Yusuf ba balle ke. Tunda ya san abin da ya yi maka, ai dole ne ba za ka gane hakan ba. Shi yasa kamar yadda ke ma kika san abin da kika yi min ko, gashi Allah ya kuɓutar da ni daga sharrin ki. Ina nan a zaune dai na harɗe hannuna a ƙirji ina kallon su tare da kaɗa ƙafana da nake. Ta ce, na san duk ba yin kanka ba ne saboda an birkita maka ƙwaƙwalwarka yanzu, ke kika birkita mini. Kowa ya ce mata a zafafe yana kallon ta. Tace, ka fi kowa sanin ai wadda ta birkita maka wannan din. Ya ce, ban sani ba, sai ki faɗa mini. Ta ce, na dai faɗa maka, gobe ne zan yi girki, ne zan yi girki a gidan nan, sai ku sani. Ba za ki yi haka ba, za ki yi ba, don ba haka al'adar mu yake ba. Sai lokacin na sa baki a zancen su, wadda na san ƙarfin zancen nasu a kaina take yin shi dama. Me zai sa ka ce ba za ta yi girki ba tunda za ta iya? Ai wannan dama al'ada ne kawai, ba wai shari'a ba. Ko Allah bai yi hakan ba, Allah dai ya kai mu goben. Na yi magana tare da miƙewa. Ko baki ce ba, ai gobe ne zan yi girki, don haka ki kama kanki, ki kama bakinki a gurin nan, don baki ishe ni ba. Ta faɗi haka tana ƙarisawa a hasale. Maganar ta shafe ni ne yasa na saka baki, don wanda bai shafe ni ba ai baki ji na sa muku baki a ciki ba ko? Lallai wuyanki ya isa yanka a gidan nan, amma na baki lokaci kaɗan in dai Samad ne. Inda saniyar gaba ta sha ruwa, to ko na baya idan ta zo ita ma a nan za ta sha. Ba dai ta kawar da kishin ruwan nata ba, to ai ko yadda shanun gaba ta kawar da nata, to haka na bayan ma ta zo, sai dai ta kawar a birkice, tunda dai ruwan ya riga ya dagule. Komai dauɗan shi ai dai ta kawar da nata kishin kuma ko kishi kuma sunan shi kishi, ba shi da wani suna daban. Kai yayi magana cikin tsawa tare da faɗin, ya ishe ku haka, ba na son ƙara jin bakin wani ana. Sai da na juya na ga ashe dai Anti Fatima ta fito balon tana zaune tana sauraren mu. Na gama abin da nake na haura sama, ita tana zaune suna ta fafatawa da shi. Wanka ne na shirya na nufi ɓangare na. Dole sai na ɗan tsaya na gyara ɓangaren ɗin domin ba zan iya kwanciya a haka ba. Ina gamawa na kwanta, ban jira shigowar shi ɗakin ba. Har bacci ya fara ɗauka na. Cikin bacci na ji hannun shi kan cikina yana shafawa, ya yi magana a hankali. Na gyara kwanciya na, na shige cikin jikin shi tare da ƙara rungumar shi. Ce, ya na ji jikinki da zafi? Ba na jin daɗin jikina ne sosai. Na kwanta. Kin sha magani ne? Ya tambaya. Na ce, ba sai na sha magani ba, zai bari. Ina duban yadda za mu koma Abuja a haka da ke a wannan yanayi. Ina ga gaskiya sai dai mu bi jirgi da ku, sauran su biyo mota. Ni da ke za mu bi jirgi domin zai fi. Zan iya na ba da zan iya da na bashi amsa ba tare da na buɗe idanuna ba. No, zan iya bin motan ma. Ba za ki iya ba gaskiya. Ko bikin Zainab ma ba za ki zo ba a wannan yanayi, domin na lura da wahalan da kike sha idan kika shiga mota. Na ce, mama ta ce zai bari, lokaci ne ai. Bai mini magana ba sai can na ji ya ce, ki faɗa wa Adam gobe ina son ganin shi da misalin ƙarfe 10 akan maganan AS Jalingo. Da sauri na buɗe idanuna na sauke a kan shi, haɗi da ƙara gyara kwanciya na inda ya ɗan taɓa kaina tare da faɗin, wannan fa na faɗa miki ne ya zamo na farko kuma na ƙarshe a gare ki da za a zo da magana akan aikina, ko ba wannan ba ina da dalilin yinsa. Ba haka tsarin aikina yake ba, kar ki ƙara mini haka. Koma menene dalilin ka? Duk da dai ban san dalilin ba, na gode, na gode tunda har na samu abin da zan saka wa yaya Adam da shi a rayuwa nema.
Haka yana daga cikin dalilin da ya sa sau dalili na biyu, wannan karon ki na farko shine karon ki na farko da kika taɓa roƙo na wani abu a rayuwa tun haɗuwa ta da ke. Na sha gwada ki ta hanyoyi da dama, kina cinye gwajin da nake yi miki. Sai kuma shi kanshi Adam ɗin da nake so na taimaka ma, wannan dalili ne yasa na amince da maganar da kika zo min da shi. Ya Ahmad fa da na ji kayi wa alƙawari, domin tun da na ji labarin shi abin ya tsaya mini a raina. Wallahi Ahmad yana da buƙatar taimako. Unguwar Dosa wadda muka je a unguwar Dosa. Dida kina da abin mamaki, Ahmad ɗin kuma ai na riga na gama zancen shi tun da ya zo mun yi magana na kwangilan da na sama mishi wadda zai dogara da shi idan har yana da ya iya tanadi. Mutum ya cika gida da iyali tun yanzu, wani tanadi kai kike tsammanin zai iya yi wa kansa a nan gaba, tunda akan haihuwa yake har gobe? Na ce nan ɗin ma dai kwana nawa ne za mu cika gida mu ma, ya zamanto ko inda za ka zauna babu. Ya ce bismillah, idan dai za ku iya cika gidan nan ina da buƙatan haka. Ranan ina Allah Allah gari ya waye na buga wa ya Amina waya, ya Adam ya zo su gana da shi. Bai bari na fito daga shashin shi da wuri ba sai da misalin ƙarfe 9 na safe. Ban san me ya kawo Nafisa falo ba. Na same ta a zaune da Yanyala da yaran nan yaranta duka a kicin. Na shige na haɗa abin karyawa na mutanen gida. Sai da na gama na yi wanka, na gyara jikina, na sa leshi na da duk wani abin da ke jikina ya riga ya bayyana. Hakan bai hana kayan ya karɓe ni ba duk da cikin da ke jikina ya girma. Ruwan wanka na shiga na haɗa masa, na fito na gyara ɗakin shi yadda ya dace mace ta yi idan za ta fita girki daga ɗakin mijinta, ba wai ta bar ɗakin miji a haka saboda wata ta zo ta a hakan ɗin ba rai a ɓace. Kamar yadda ni na samu ana yi a gidan ɗin, abin da ya babu kyau domin har underwears ɗinsa mantawa da su ake yi da dattinsu ba tare da an kawar ko an gyara su zuwa inda ya dace ba. Wannan Nafisa ta yi mini domin ita Anti Fati sau ɗaya ma ta bar shi na kawar mata. Nafisa kam dai na fahimci abin nata dai sai a hankali ne, idan na gyara ma hakan dai ina yi ne don kaina da kuma mijina. Gashi dai yau ta ce za ta karɓi girki a gidan, inda kwanakinta 20 da wani abu yanzu da haihuwa. Tana so ne ta san mayin 40 kenan yanzu, bata ma yi 40 ba, ta san mai kenan. A tare muka fito falon da shi muna jerawa zuwa falo. Tun muna kan step ɗin nan suke bin mu da kallo har zuwa saukowar mu ƙasa. Wurin tebur muka nufa inda ya ja mini kujera na zauna, shi ma ya zauna a guda daga inda suke wurin. Ta ce idan baka mutu ba a duniya kana da sauran kallo. Wani lallai wannan bokan naki ya ci a biya shi wallahi. Wannan rawan kai da jiji da kai da kulawan nan ai ya kamata a saya miki mota. Akai kuma a biya shi matsafin da ya aikin nan. Gidanmu ba mu tsafi ba mu shirka, idan dai kin ce ayar Allah ne to na yadda yana aiki. Wannan kam dai ba mu wasa da karanta shi domin neman tsari da shaiɗanu da kuma ire-iren ku. Tsiyan abin dai mutum bai taɓa samun yanda yake so ba, kamar yadda ke ɗin ma ba za ki ƙara samun yanda kike so a rayuwarki ba har abada ko? ‘Yan kwanakin nan da na ɗeba miki a gidan nan, nan gaba kaɗan sun kusa cika, da zaran kin yi hakan za ki ƙara gaba. In kin ɗauka wasa ne sai mu zuba mu gani. Na buɗe baki zan yi magana ya bugi teburin da ƙarfi tare da faɗin enough. Nafisa, bar wurin nan kafin ranki ya ɓaci. Ke ma idan kika ƙara tanka mata a gabana kuna wannan shashancin ranki zai ɓaci. Duk wacce ta fasa ɗauka na sukutun ta kai gidan boka ta rena Allahn da ya halicce ta. Yanzu ma ku ɗauke ni ku kai ni gidan boka da tsafin iyakar ta kenan. Wai ke gabaki ɗaya baki da aiki sai sa ido da jan magana irin naki? Duk abin da kike yi akan haƙƙinki bai isa ba sai kin zo kin yi abin da za to ki zo ki kashe mu mana, kina gani kawai zai fiye miki. Za mu fasa abin da za mu yi ne ko me? Idan naki ya zo in kin buƙaci a yi miki ban yi ba sai ki yi magana. Ba wai ta nan ba. Akan za ki zo kina mutane na hauka faɗa na hauka zalla da kike yi. Ina jiye ma wannan bakin naki wata rana. Shiru ne ban ƙara magana ba kamar yadda ya buƙata har ya gama faɗin shi ya fara cin abincin shi.
Na aika wa Mama Laraba inda ta je ta siyo, ta gama komai domin ta zo ta ɗibi nata. Ƙwara biyu na sha da komai da komai nawa. Na koma ɗaki na bar shi a gurin, na kira ya Amina na faɗa mata gashi nan kuwa zai fita, bari in faɗa mai. Wayar na hannunta, na ji tana faɗa masa saƙon. Ina ji yana hamdala a waya tare da zuƙo mini addu'o'i ba kaɗan ba. A ƙarshe dai na kashe wayan na bar su, sai gashi ya kira layi na da kanshi yana tambaya na. Na ce eh to ina ganin maganan dai, sai ban ƙarisa ba sai gashi ya zo. Ba shi kaɗai za ku yi ba, sai dai idan ka zo za ka ji koma menene daga bakin shi. Godiya ya mini da addu'o'i ya kashe wayan shi. Na hurga wayan gefe na kwanta, ina mai jin ƙunan maganganun Nafisa da ta yi a kaina, tana da ta yi min a gaban shi, duk da dai na bata amsar hakan ɗin. Amma dai lokacin da nake da na sani ban bata amsar ba da ya fi wannan ɗin zafi, yadda ita ma za ta ji zafin a ranta. Na san dai idan ita ce yau, idan ita ce ko yau ɗin ma ba gobe ba, ƙarawa za ta yi. Don hakan na tanadar mata amsar da zai mata zafi daidai da tunanin fiye da tunaninta. Shigowan shi ɗakin ina nan a kwance, na ɗago na kalle shi, fuska na na nuna damuwa. Ya ce, "Kin kira Adam ɗin ne? Ba na son ya wuce lokacin da na sa mishi fa, ina da abubuwan yi." Na faɗa mai yana ma tafi insha Allahu. Ya ce a mai godiya kafin ya zo, babu matsala. Ya juya ya fice, ya sake dawowa har lokacin na mai da kaina saman filo, ce, "Me yasa kike son mayar da kanki ɗaya da Nafisa ne a gidan nan koyaushe?" Na ce, "Amma ka ji abin da take faɗa mini ai, ita ta takale ni fa da zancen. Ko da mutum baya so sai ta ja shi da magana, kuma babu dama ya amsa sai ya yi laifi a gurinka. Tana ɗaukar kowa yadda take haka kowa yake. Ta daina kirana da ɗiyan matsafa, zan ɗauki mataki a kai a gidan nan in kai ba za ka ɗauka ba." Tunda ta faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, babu wani matakin da na ɗauka akan haka. Wannan dalili yasa take ci gaba da aibata ni da iyayena yadda take so. Idan kuma na rama sai ka ce wai ba haka ba. Sai da ya kaɗa kanshi ya murmushi ya ce, "Kenan so kike ki biye mata ku zamo ba za ki fita hanyar ta ba, ki ƙyale ta yadda Fati take fita daga batunta idan tana yi?" Ban masa magana ba, rintsa idona na yi ina jin ƙuna a zuciyana. Ya fara faɗin, "Ba na son irin wannan fitinan, ki ƙyale ta don Allah." Idona na buɗe na ce, "To ka faɗa mata ta daina shiga harka na tunda ba na shiga nata. Ka gani? In kin shiga ai ba shi kenan ba. Ki riga kin shiga harkanta ai tunda kika aure mijinta. To me zai sa ba zan bar mata mijinta ba tunda shi ne zaman lafiya a tsakani? Tunda dai na riga na fito na ganta a wurin. Tunda na ganta na san tsiya take nema a gidan. Tunda kika fahimci hakan, to me zai sa ba za ki ƙyale mata ba, sai kin biye mata kun zamo ɗaya da ke da ita, kuna sai da hali gaban yara da kuma mutane na kallon ku?" Juyawa ne na ƙyale shi, ya fice daga ɗakin. Daga waje ya fita, waya na ya ƙara, ya Adam ne na ɗauka tare da yana faɗa min gashi a ƙofar gidanmu. Na ce, "To bari in faɗa mai ka zo yanzu." Na miƙe domin in faɗawa ɗakin shi, na same shi yana duba abu a cikin kwamfutan shi. Na shigo, ya ɗago yana kallo na. Na ce, "Ya Adam yana waje, wai ya ce in faɗa maka." "To ki ce masa ya shigo mana, ki ba shi wuri kafin na fito." Na leƙa har waje na same shi a zaune a motan shi, muka gaisa, na faɗa masa ya shigo, tare muka shigo gidan da shi. Kafin ma na fita na faɗa musu baƙo zai shigo falon. Anti Fati ne ta miƙe kafin na dawo tare da yaranta. Nafisa ne muka shigo muna nan inda suke nan. Lokacin da ya shigo yana saukowa kenan, bai ƙariso bai fara faɗin, "Bata faɗa muku cewar baƙo zai shigo ba ne da kuke zaune har a nan?" Ya sauko yana faɗin, "Baki ji me nake faɗa ba ne?" Ta ce, "Gani ne ita ma ai bata shige ba." You are very stupid, Nafisa. Kina da hankali kuwa? Yadda ya magana a hasale ne yasa ta miƙe ta koma kicin ta haɗo kayan tarban baƙo. Wai ta miƙe, ni ko na je kicin na haɗo kayan tarban baƙo na kawo mai tare da zama muka ƙarisa gaisawa na shige ciki. A lokacin ya kalli ya Adam ya ce, "Bismillah, ga ruwa ka sha." Godiya ya tare da ɓalle murfin drinks ɗin nan ya tsiyaya ya ce, Ka yi haƙuri, ka san matsalar mata da yadda suke, haka muke fama sai a hankali. Kar ka damu, babu matsala. Ko mu masu mata ɗaɗɗaya ma haƙuri muke yi, bare kuma mutum mai mata uku. Tsaki ya ja tare da faɗin, wannan lamarinta abin sai a hankali, jidali ne kawai. To bari mu ɗan jira ɗan uwan nashi, Allah dai ya sauwaƙa. Inda ya gyara zama tare da faɗin, ta faɗa mini abin da ke tafiya, to sai dai da farko zan so na ji alaƙar da ke tsakaninka da mutumin nan. Shiru ya Adam ya yi kafin ya ajiye kofin drinks ɗin nan, sannan ya ce, a gaskiya zan iya kiran shi da uban gidana kuma mijin ‘yar uwata wacce ta rasu shekarun baya. Aurenmu bai daɗe ba, kamar yadda a lokacin Khadija tana ƙarama. Ta rasu ta bar shi da yara biyar a tsakanin shi da ita. Daga baya ne ya auri wata 'yar ƙasarsu wadda a halin yanzu ita ce take gidan da yaran ɗin. Zan iya cewa a halin yanzu dai shine jigon duk abubuwan da nake yi, shine kuma yake taimaka mini sosai ta fannin aikina, domin shine ma ya samo min wannan aikin nefan da nake yi yanzu. Eh ce, to madalla, na fahimta. Abin da nake son ji daga gare ka shine ban ji abin da nake so ba. Ta yadda aka yi biyo ta hanyar nan ya zo gare ka har kuma kuka biyo ta hanyar Dida, shine abin da nake son ji. Mun zamo ɗaya, ko ma menene za ka iya ka tinƙare ni da kanka gaba gaɗi, ba wai ka yi magana da matana ba. Ba na so a ƙara bin wajen iyalina domin wani abu kamar yadda kuka yi mini a yanzu. Idan aka ƙara hakan zan ɗau mataki. Ba zan ɓoye maka ba, tana da matuƙar muhimmanci a gare ni, ta cancanta na yi mata duk wani alfarman da ta zo nema a gare ni ko a ya yake. A tsawon zamana da ita ta yi mini abubuwa da dama, kuma bata taɓa roƙona wani abu a rayuwar duniyan nan ba tun da nake da ita. Hakan ya sa tun da ta roƙen wannan na yi mata shi. A shirye nake kuma na yi mata duk abin da za ta nema a wurina. Haka kuma a kowane lokaci idan na yi mata abu tana godiya, idan ban bata ba, ko da tana da buƙatan abin ba za ta taɓa yin roƙona abin ba. Ya Adam ya ce, alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske da ta samu wannan shaida daga mijinta. Wannan sai in ce shine halin da ya kamata daga ita har ‘yar uwanta, wannan halin su ne. Wannan halin ne yasa kaga har yanzu ba na ƙyashi ko jin baƙin cikin na yi ma ‘'yar uwanta abu, ba ma ita ba, hatta ‘'yan uwanta da danginta gwargwadon ƙarfin da nake da shi. Yanzu kai ma gashi ka yi wannan shaida ga Khadija da wannan halin wanda na san tarbiyyan gidansu ne daga iyayensu. AA ce, to yanzu maganar da nake so in ji a gare ka shine AS kamar an gama. Zan yi muku abin da kuke buƙata, amma kafin na yi muku ina buƙatar na yi magana da shi ya zo gare ni. Sai kuma kai ma ka bar wannan aikin da kake na nefa, zan baka wani kwangila da za ka yi wadda idan ka nutsu zai tallafi rayuwarka, ka gina kanka da shi da iyalinka. Ina so na rama alherin da kai mini ne da kai da iyalinka, wadda ba zan taɓa mantawa da shi ba har yanzu. Godiya ya Adam ya yi mai, inda bai tashi ba sai da suka ajiye lokaci tsakaninsu akan yana buƙatar ya zo da mai gidan nashi idan ya koma Abuja su same shi a can. A haka suka rabu da farin ciki da jin daɗin junansu, inda ya Adam ya koma gida ya shaidawa ya Amina yadda zamansu ya kasance a tsakaninsu. A daddafe sai da muka yi kwanaki 11 a cikin garin Kaduna. Kwatsam da yammaci dab da magariba ya shigo gida tare da faɗin, ki shirya, gobe jirgin ƙarfe 7 na safiya za mu bi zuwa Abuja. Da mamaki na kalle shi na ce, gobe goben nan kuma? Ya ce, ƙwarai kuwa. Da halama zaman Kaduna ya miki daɗi haka ko? Na ce, ƙwarai kuwa, ya mini daɗi. Lallai kam, da dai kun tafi kun bar ni a nan zuwa lokacin da hutuna zai ƙare, sai in same ku daga baya. Domin kuwa mutum ya fi jin daɗi da sakewa a nan, ga 'yan uwa ga mutane kana gani. Ba ki da hankali Dida, kina gani zan iya tafiya Abuja na barki a nan ne ko menene? To ƙarfin tafiyan da zan yi a gobe ma dan ke ne. Ina so idan muka koma za ki ga likita. To ba ga asibitoci masu kyau a nan ba, menene sai mun je can? Kawai ka je ka bar ni, zan je wurin ya Amina. Na yi magana ne kamar mai faɗa. Ya ce, tunda Amina ke auren ki ko? Juyawa ya fara tafiya ya juyo ce, wai me kike tsinta a garin nan ne da baki son komawa Abuja? Idan na yi magana, idan na biye miki, za ma ki iya dawo da ni garin nan baki ɗaya da zama. Na yi magana a yadda muke full house ɗin nan, ta ya za a yi a ce can ɗin zai min daɗi? Koyaushe kana nan a ɓangaren ka babu wani waye, mutum bai isa yadda yake so a gidan shi ba.
A can ɗin kuma waye ne ya hana ki yanda kike so? Kai ma ka san inda matsalan take ai. Yanzu nan muna komawa waɗannan buzayen za su so su cika mana gida. Wani kallo ya mini, bai min magana ba, ya fice. Sai da ya ɗan yi nisa na taso da ɗan gudu-gudu na dakatar da shi. Zan shiga wurin ya Amina domin na yi musu sallama da can cikin gida wurin su Hajiya. Kallon agogon hannun shi ya tare da faɗin, "A wannan lokacin zaki fita? Kai haƙuri don Allah. To ki shirya ki zo mu tafi in kai ki. Idan kika gama ki kiran na ɗauko ki." To alhamdulillah. Duka duka nan zan dakata, sai mun haɗu a littafi na gaba. Wato 63, shi ma tare suke.